Alaikum. Wallahi tun da zo aiki nake, yanzu na zo wajen wayata, na zo na iske ana ta min sharing cewa an kama Mandula, na yi magana a kai. To na farko dai, Allah Ubangiji ya sa a sako shi lafiya. Sannan kuma Mandula mutum ne wanda na san shi tun ba yau ba, tun lokacin da aka kirkira wannan ƙungiyar tasu ta Kainuwa Niger. Tun lokacin da na san Mandula. Wanda wannan lokacin a cikin group ɗinsu na Kainuwa Niger, da si da Sanusi mai babban murya, su kaɗai ne yara cikin clique nan nasu. Shi da kanshi Mandula idan ya ga bidiyo na ya sani, sai dai kun san halin mutumin da ya samu ɗaukaka zai yi kamar bai san ka ba. Amma idan an ce mishi Hadiza Gado, kanan Hadiza Gado, ya san ko wane ne. Saboda ita wannan Hadiza Gado yaya ta ce ta jini, wadda ta zama cikin wannan harakar dandalin nan tasu. Wanda lokacin nan inda suke répétition in su nan da ne Liberté Espace Reto, shi ya sani. To, na farko dai abin da zan cewa, kamun da aka yi ma Mandula, an ce saboda yana wannan rawa-rawa da kaɗe-kaɗe da wannan yarinya ne, wanda wannan abu bayin representing culture in mu Nigeria ba daidai bane ba. Ita gaskiya idan ta zo a gayyeta, duk wanda ya ƙi gaskiya to ya goyi bayan shaidani. Na ga mutane da ma suna ce hasada ne ake mishi kaza kaza kaza. Jama'a, mu daina son rai, idan gaskiya ta zo mu bita. Yau babu cikinmu wanda ke so ya ga cewa ƙaunar shi ko ƴar shi ana yi irin waɗannan kaɗe-kaɗen da warawan da ita. Idan kuma kana ga cewa hasada, idan an sako Mandula, idan baka da ya, na san cikin familinka akwai ƙaramar yarinya mai irin waɗannan shekaru, sai ka ɗauke ta ka kai ta Mandula su fara yi irin waɗannan rawa, sai mu ga ci gaban ka ne ko kuma ci bayan ka ne. Sannan kuma akwai abin da ban yarda da shi ba. Idan har an kama Mandula, to dole ne sai an kama iyayen yarinya, saboda haɗin kansu ne Mandula yake irin waɗannan kaɗe-kaɗen rawa-rawa. Dole sai an kama su ma an hukunta su. Idan kuma an hukunta su gaba ɗaya, to dole ne sai hukumar Niger ta mai da hankali game da waɗannan masu micro trottoir waɗanda ke tsaye bisa hanya, masu yi ma 'yan mata tambayoyin iskanci. To ya kamata su ma a waiwayo a kansu, tunda gyaran ƙasa ake yi, su ma a dawo a kansu, doka ta duke su, a kama su ma a hukunta su. Jama'a, mu daina son rai mu, idan gaskiya ta zo mu gayyata. Mu musulmai ne. Me yasa yanzu yawancin musulmai mu ne ke kin gaskiya? Ha? Gaskiya ga ta muna kallon ta, sai muna kinta saboda mutumin kawai namu ne, ko kuma muna da wani intérêt da shi, sai mu ce wai hasada ake masa. Ha? Ina batun hasada yake a nan wannan wurin? Da a ce makwabta Najeriya ne ake irin waɗannan abubuwan, da mutanen farkon da za su fara magana mu ne 'yan social media Niger, mu ne za mu ce abin da ake a Najeriya bai dace ba. To me yasa da ya zo akan mu sai mu ce wai hasada ce? Ha? Mu da musulmai mu ne ya kamata a ce arna sun yi kwaikwayo da mu, amma yau mu ne ake ce mu ke son ƙarya, arnawa sun fi mu son gaskiya. Inda arna yake birge ni wallahi, gaskiya ko da akan iyayen shi ta zo, in dai gaskiya ce, wallahi yana goyon bayanta. Wanda mu idan ta zo akan namu, ko da abokinka ne, sai ka ƙi gaskiyar ka je ka yi goyon bayan ƙarya. Ba daidai bane ba. To idan gaskiya ta zo a faɗe ta. Ni Mandula ba yau ne na san shi ba, mutum ne mai raha, yana son takinin mutane, yana son yawan dariya. Saboda haka ba yau ne na san Mandula ba, tun lokacin da suke wannan dandali tasu da su da Sanusi, su American Linja, su Hamza Masoyi da Agali Buzu da su da yawa, su Halima Larki, su Halima Chambiano, su Hadiza Gado, Halima Fulan, babbar hawa, ƙaramar hawa, Halima Larki, suna da yawa kai. Ba yau ne na san su ba, ba yau ne na san waɗannan mutane. Tun lokacin da suke wannan répétition su nan na Rond-Point Liberté Espace Territoire yana nan, tun lokacin da suke Liberté na. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa a sako shi lafiya. Wannan kawai shine muke fata. Irin Mandula sananne mutum kamar haka ba ta yi wani a kama shi ya zama abin ya zama ɓoye, dole sai ya bayyana saboda celebrity ne. Saboda haka ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji da ya samu dace.
La famille, fata alkhairi. Yanzu ne na gama magana da Mandula. Magana da ake cewa an kama shi ba wasa bane, da gaske ne. Gashi nan mun yi magana mu da shi, ba sai na samu kun saurara ba, amma dai abin da muka gai ciki ni da shi mun sani. Ba wai wani abu bane ya sa aka kama shi saboda bidiyon da yake yi tare da yariya. To bari mu gaya ma juna gaskiya, ba wai wani abu bane, munafurci ne da hassada. Hassada ce karara. Wani aiki ne kun ka fito kun ka ba jeunesse wanda za su yi? Matasa sun zo sun nemo aiki da kanunsu a layar manere, sun fito sun samu hayyaci abinci inda za su yi bidiyo ana ba su talla don su samu abin da za su ci. Abin ya zane muku hasada. Mu gaya ma juna gaskiya fa. Inda yau bidiyo da yake yi bai zuwa ko ina, bai ta nesa, wallahi komai baka shiru zaka shi. Amma da yake yana zuwa nesa, yan uba su yi hasada, wai yan uwanmu ne Nigerian sun kaje sun kai kara, an ga an kama shi.
Inda a ce ma yau uwaye yariya ne suka kai kara an ka zaka an kai kama shi, wannan ya faɗi problem. Amma uwaye yariya da wani bidiyo da na jiya na Mandula shi kai ne ke faɗi, uwaye yariya ma sun yarda. Sai dai ku tarbiyyar da ba ku ba ɗiyan ku ba wai gida, wai shi ne kuke son wai wani ku za ku ba wasu ita. Ba shi haka nan. Ba a gina ƙasa da munafurci da hassada. Sai dai mu ga ƙasar wasu waɗanda ba mu so tana ci gaba, abin na zane muna hasada, muna hasada. Amma mu ƙasar mu da wanga abu wallahi ko ina ba ta zuwa. Mu gaya ma juna gaskiya, ko ina ba ta zuwa. Mu ɗebe hasada. Idan namu ya fara yi wani abu mai tallafa shi, mu kama mishi ta yi sama. Ba wai da ka fara ba a taimaka ma ba ka ta yi sama, sannan aka yi shake ka yi ƙasa. Ina za mu shi? Ina na za mu shi? Munafurci, hasada ta yi muna yawa. Wallahi mu gaya ma juna gaskiya, mu gaya ma juna gaskiya. Ba wai wani abu ba ne, hasada ce kawai. Bidiyo kin da an ka ga yana yi suna taya nesa, shi dai ne fa. Inda a ce ma bidiyon da ke yi ba su zuwa ko ina, wallahi ba wanda ka zuwa kama shi, ba mai zuwa kan ƙarar shi. Amma saboda an ga bidiyo suna zuwa nesa, yanzu za a fara kiran shi, ana bashi talla, shi na sa zai samu alkhairi. Yan uba sun zo su yi yadda za su yi su kai shi ƙasa. To ta Allah ba ta ku ba, Allah ya yarda, ya Allah ya yarda wanga abu sai dai zaman to alkhairi a gare shi. Muna bara addu'a da ko duk musulmi mai kyakkyawar fahimta ya muna bara addu'a gare shi. Allah ya sa dan uwan mu ya fito lafiya. Allah ya sa kuma a sako shi yau ko gobe. Ba umarni ba ne, shawara ce da addu'a muke yi. Amma ƴan uwa, wallahi mu canza comportement, mu canza comportement, muna canza, mu canza kawai. Shi dai din dai abin dai ba ubanka na ba ko uwarka ko kuma wani naka ya ɗaukaka, in dai wani ne kai abu ya tsone ma idanu, kuma da hakan gobe kai kana son ka ci gaba. Allah ba munafikin kowa ba ne wallahi. Kuma Allah ya da ɗaukaka ma wallahi bai fara ba ma yanzu. Allah ya sa ya fito lafiya, za ku gani Allah yadda Allah zai ɗaukaka shi. Allah ya nuna muku da ku ba abin da kun yi. Yan buro ba sai hasada kawai, hasada ciya. Kaga mutum ya zaka ya kafa mu yan Niger muna kishin Niger, babu komai, ba munafurci ba, munafikin banza ne dan buro ba. Duk inda ba a gidansu ne abu ba wallahi bai taba yaba ba, su taba yaba ba, duk inda ba gidanku ba ne.
Alhamdulillah, masha Allah. Sise Basho, gaskiya na gode, ko in ce mun gode. Duk wani ɗan Niger wanda yake da kishin ƙasa, wanda yake da kishin 'yan uwan shi, ba ya so a ce ba, ko da ba ka da alaƙa ta gida ko ta waje da wani wanda ake kira ɗan Niger, ka so a ce wani abu ya same shi na daɗi ko na rashin jin daɗi. To a nan daidai dai wanga kan gaɓar ga zan yi magana game da Bashir Sise. Gaskiya ba abin da za mu ci sai dai mu ce mun gode a matsayin ka na ɗan Niger, kuma an yi abu wanda ka sani ne wanga abu ya kamata a fito a gaya ma jama'a, kuma allo a yi kira ga mutane su tashi da addu'a saboda wanga ɗan uwa namu da abin da ya same shi. Gaskiya na ji daɗin ganin dai bidiyon ka kawai a taƙaice, kuma muna kira ga sauran da masu shiga cikin commentaire ɗinka da masu shiga cikin commentaire ina da masu shiga cikin commentaire ɗin duk wani wanda ya magana akan Mandula na cewa a kawo sauƙi ko kuma Allah Ubangiji ya sa shari'a shi ta zo mashi da sauƙi, a sake shi lafiya. Masu ɓataccin message waɗanda suke maganganu marasa daɗi akan haka nan, ko kuma muna kira gare ku, ku gyara halinku. Ba akan shi kaɗai take iya faruwa, tana iya faruwa akan ka, tana iya faruwa akan ɗan uwanka, tana iya faruwa akan duk wani familin ka. To wanga ko da baka ɗauke shi ba dai da mahimmanci dai, baka ɗauke shi kowan kowa ba, to ɗan ƙasar ka ne dai, kuma shi ma ɗan Nijar ne kuma mai kishin Nijar. Saboda duk ko wani abu aka so aka shiga matsala game da harkan wani abu wanda ya shahi Nijar, yana fitowa yana magana, ya fiye mana wasu. Kuma ko da waɗanda ba su yin magana in ne wani abu na rashin jin daɗi ya same su, mu ba mu fitowa mu rinƙa musu fatan Allah sa su dawwama a ciki. Muna masu ƙoƙarin mu fito mu jajanta musu, kuma mu roƙi Allah, Allah ya sa kuma abin ya zo musu da sauƙi. Eh, gaskiya Bashir Sise, wannan bidiyo naka ne direct daga nan ha inda kake. Gaskiya mun jinjina maka kuma muna godiya. Partager cette
Zance na gina ƙasa, menene ake ce ma gina ƙasa? Kamar ina so mutane su fahimci wani abu. Su wa'yanga CNSP inda kuke ganin kuma su da kuke dala 20 ba su ba ne kuke ba, ƙasar ka ce kake ba. Kai abin da na fi so ɗan ƙasa talaka iri na, ka ɗauki abin da ka kai ƙari ka ba ƙasar ka bata, kai ƙasar ka ba. In akwai wanda ya wani cin amana ko cin wani abu, wannan can tsakanin shi Ubangiji shi, amana ta an ka bashi dama, kuma sai an tambaye shi ta amana da an ka bashi wannan, ka rubuta ka aji sasa d'office, sai an tambaye shi, sai an tambaye shi wannan amana da aka bashi. Kenan kai naka mine ne a matsayin ka na ƙasa? An tambaye ka, doka ka ba da abin da kai ƙarfin badawa wanda za ka yi taimakon ƙasar ka, ka ga kai ma kamar ce contribute wani côté na ƙasar ka, sai fini. Amma duk wani design wai kuɗin mine ne wasu ana wannan kamar statue garin ba babu wanka. Kawai Ka ɗauka da yaƙinin zuciya guda, ka zuciya, ka wanke zuciya, ka kai ka ba ƙasar ka ne fakat, ka ba ƙasar ka. Ka gane? Kuma wannan contribution na ƙasashen, duk yawancin ƙasashen duniya da ka gani sun ci gaba, wallahi ka ka bincika ganin cikin wannan ci gaban sai ka iske akwai contribution na talakawa, wanda na talakawa ne, akwai fanni wanda ake sashi. Kenan duk wani lissafin wani wanda akwai, mun sani, na ƙara nuna muku, akwai waɗanda su duk wani abu wanda zai kawo ci gaba ko kuma ake tsammanin zai kawo mana hanyar kullewa ba su san shi, za ka ga sun fito suna yaƙa abin. Mun san ko su waye, mun san da inda suke, mun san asalin su ko su waye ne, mun san waɗanda sun kankasa su. Da tun can su ba masu kishin ƙasar Gana ba, masu ƙasar Gana su gurin su su ci kuɗin ƙasar ga, su ci amana ƙasar ga, su koyar ga ƙasar ga. Sun jima suna yi, mun san ko su waye. Kenan da haka duk wanda zai kama ide in shi ta banza ce, ta kai lissahi da ita, magana ake ta ƙasa, san ƙasa ya cikin imani ma shine abin da kusan ga mutane, mu yi ƙarƙarin mu gyara ƙasar mu, shine kawai abin da ke kira. Amma dole su ki don wani ya kulle wani tashi nan duk.